Maƙoci na gashi nan an rushe masa gidansa.
Yana ciki ma haka aka rushe.
Yawwa, gini ya faɗo wa ɗansa, sannan sun harbi ɗansa ya mutu har lahira.
Ɗaya daga cikin mazauna unguwar Rimin Abzinawa a ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano kenan ke bayyana yadda wata hatsaniya ta faru a unguwar a daren ranar Litinin da ta gabata, lamarin da ya yi sanadiyyar rasa rayukan wasu mutane. Al'ummar unguwar dai sun yi zargin cewa an haɗa baki da hukumomi domin rushe musu gidajensu da suke zaune.
Muna zaune shekarun jiya a gida, muna kwance ƙarfe 10:30 na dare. Kawai sai muka ji jiniya. Da muka ji jiniya, mun yi tunanin ma masu aikin titi ne, tun da dama already sun saba suna wucewa suna jiniya. Kawai sai muka ji ana "Allahu akubar, Allahu akubar." Muna fitowa daga gida sai muka ga ma'aikata sun sauke gireda, sun fara rushe gidajen mutane da gurin da mutane suke sana'a. Muka ce, "Lafiya? Me yake faruwa?" Hankalinmu a tashi. Mutane suna ta fitowa daga gidajensu, da mata da maza. Muka ce, "Me yake faruwa?" Sai ga civil defense da bindigu a hannunsu da 'yan daba da adduna a hannun sababbi, suna tattare mu, suna cewa sai sun rushe gurin nan. Muka ce, "Akan me za ku rushe mana gidajenmu, bayan gidajenmu ne muka siya muka gina, kuma mu mazauna unguwan nan ne, kuma mu 'yan jihar Kano ne?"
Mazauna unguwar sun ce filaye da gidajen da abin ya shafa dama an daɗe ana takaddama a kansu da Jami'ar Bayero ta Kano, wanda har ta kai ga zuwa kotu.
Mu abin da muke buƙata, musamman da shugabanni, a yi adalci. Ba a banza kawai muka zo muka zauna a gurin nan ba. Duk wanda ka gan shi a gurin nan siya yayi. Kuma abin da yake faruwa, an daɗe ana ƙalubale, ana cewa wai gurin jami'a, gurin jami'a. Aƙalla ba a kasara ba an shiga kotu ya kai sau uku, a ta huɗu ake yanzu. Kowanne an ce jami'a ta kawo shaidarta ta ita ta mallaki wannan gurin, babu. Yanzu haka muna kotu ta huɗu da ita, kuma akwai court order a gurin, amma suka karya wannan dokar, suka zo suka shigo suka rushe wa mutane gidaje.
DW Hausa ta tattauna da wani ɗan uwan ɗaya daga cikin wanda suka rasa rayukansu a yayin hatsaniyar, kuma ya nemi gwamnatin Kano ta yi musu adalci.
Eh to, ai abin da suka ɗauka shine daga wannan wurin gaba ɗaya suke nuna za su rushe garin gaba ɗaya. Saboda haka mun kuma ga cewa muna wani tun iyaye da kakanni, shekara da shekaru, domin kuma Shehu Usman Fodiyo lokacin da ya zo rikisa Zakara Masallaci, ya sa sunan Zakara Masallaci domin a ne yake yin zango ya sallah sannan ya ci gaba. Ka ko da tafiyar shi kuma Shehu Usman Fodiyo ya fi sama da shekara 200. To kuma tun kafin ya zo gari ne na iyaye da kakannin kakannin mu muke sama da shekara 400 muna zaune a wannan garin.
Akwai cikakkun takardu wanda suke nuna cewa tabbas wurin naku ne ko kuma?
To ai ka san wurin gadon gado, gadon gado, wane ya gada ga wane, wane ya gada ga wane, ai ba ma da takarda a kansa. Tunda magana ce ta gado, na gada ya ba wannan, wannan ya ba wannan. Mun dai mutum ba siya ba, mutum sai kaga tabbai yana da takarda, wanda ya gada ai ba sai a cewa ya tambaye shi takarda. Yanzu roƙon da muke yi ga hukumomi su yi adalci, domin iya zalunta dai an zalunci mu. Sai za ta taɓa mai mana da ɗan uwanmu da muka rasa ba. Kuma bayan shi akwai wani yaro shi ma da shi wanda shi ma ya rasu, wanda kuma akwai wanda aka mutane wanda ƴaƴanmu wanda aka yi wa rasu, aka yi rauni, su kuma aka harbe su, wanda su ba su mutu ba, suna asibiti.
Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin gwamnatin jihar Kano ta hannun ma'aikatar yaɗa labarai, sai dai har zuwa lokacin kammala wannan rahoto ba mu same su ba. Kazalika mun nemi jin ta bakin daraktan hulɗa da jama'a na Jami'ar Bayero, wanda muka kira wayarsa bai ɗauka ba. Muka tura masa saƙon karta kwana amma ba mu samu amsa daga gare shi ba. Amma wasu makusantansa sun shaida wa DW Hausa cewa ya yi tafiya baya ƙasar. Sai dai jaridar Punch ta rawaito cewa gwamnatin jihar Kano ta ce za ta kafa kwamiti da zai yi bincike a kan takaddamar filayen da kuma rusa gine-ginen. DW Hausa, Sadiq Muhammad Fage.
DW Hausa, Hausa, Hausa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل:
DW Hausa, Sadiq
ومن يقتل مؤمنا متعمدا Fajazahu jahannam khalidina fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahum azaban aziman. ‘Yan uwa, wannan mulki ta siyasa ba ta da bambanci da mulkin mallaka da Turawa suka yi da iyaye da kakanni a ƙasan nan. Wannan mulki ta siyasa gwara mulkin soja da ita, don babu ka'ida. Abin da ake cewa mulkin siyasa ta koma mulkin kama karya, ta koma mulkin zalunci, ta koma mulkin danniya. Yanzu tsakani da Allah, da daddare wajen ƙarfe 10 mutane suna kwance, a zo a far musu, a rusa gidajensu. Wace doka ce wannan? Wace doka ce wannan? A far musu, a rusa gidajensu, a harbi mutane da bindigu, a kashe su. To da Allah da Annabi, me bambancin wannan aika-aikan da bambancin Bello Turji? Me bambancin wannan abin da ya faru a Kano da na Bello Turji? Me bambanci? Hukuma ta zo da bindiga ya harbi mutane, ya kashe su har lahira. Abin mamaki, jiya a anguwan a Kano, wani na gani ɗazu, an shiga gidan wani ɗan jarida, an ɗebe duk kayan aikinsa. Kaga sun san cewa abin da suka yi ba mai kyau ba ne. Su da kansu sun san abin da suka yi ba mai kyau ba ne. In ba haka ba, me yasa za su je gidan ɗan jarida da yake da wannan abin, a je a shiga gidansa, a kwashe kyamurorinsa da kayan aikinsa na jarida gaba ɗaya? Ba su taba shi ba, ba su ne ɗauki kuɗinsa ba, ba a kayansa na aikin dukkan abin da za a samu report a ciki shi aka ɗauka aka gudu. Ɗazu na gani. To mu ajiye wannan. Musulunci da muke kallon nan, Allah ya turo mu manzanni ne don kiyaye dukiyoyi da rayukan mutane. Wannan shine fa abin da ya sa aka aiko manzanni, don a kawar da zalunci. Wal muslimu laisa aduwwun linnasi man haulahu. Musulmi bai kamata ya zama makiyi ga waɗanda suke kewaye da shi ba. Bai kamata ba musulmi. Bai kamata ba. Wala yanbaghi an takuna hayatuhu wa tasrifatuhu wa sulukiyatuhu harban wa jahiman wa azaban wa udwanan alaihim aw zulman lahu. Bai kamata ba a ce rayuwar musulmi, tasarrufat nashi, tafiyoyinsa, ya zamanto yaki da azaba da bala'i ga al'umma ba. Bai kamata haka ba. Bai kamata ba. Dan kai ba dabba ba ne, kana da hankali. Kana da hankali. Kuma Manzo Allah na cewa, "La yuminu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Imanin ɗayan ku ba za ta cika ba sai ka so wa ƴan uwanka abin da ka so wa kanka. Kai shugaban jami'a VC na BUK, kaddara matanka da 'ya'yanka aka wulaƙanta, aka zo aka rusa gidansu cikin dare, aka harbi 'ya'yanka aka fita. Ko aka zo gidan babanka da jatumarka, aka harbe ɗaya daga cikinsu, aka rusa gidansu cikin dare, ya za ka ji? Wannan shine aka duk imanin ɗayanku ba zai cika ba sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Haka imanin ɗayanku ba zai cika ba duk abin da ba ka so a yi maka, kar ka bari a yi wa wani. To da Allah da Annabi, gwamnatin Abba Abba, gwamnatin jihar Borno, gwamnati irin su jihar Adamawa, gwamnatocin da irin na Lagos, kawai a zo a shiga a rusa gidajen mutane, a rusa dukiyoyin mutane. A wani irin rayuwa ce wannan? Yanzu a Maiduguri gida sama da 5,000, sama da 5,000 Wai su ma wai gurin airport ne. An zo rana ɗaya aka zo aka rusa su, ba a ce musu ga inda za su koma ba, ba a ce musu za a biya su kuɗinsu ba, ba komai, kawai suddan. To dala, me bambancin wannan mulkin da aikin da Fir'auna yake yi? Me bambanci? Siyasa ba gwamnatin ta'addanci ba ne. Siyasa fa, abin da ake maganar siyasa shine ya za a yi a kyautata mu'amala, ya za a yi mudarati, ya za a yi sassauci. Shi yasa dukkansu lokacin da suke campaign ba wanda zai ce in na hau zan rusa gidajenku, in na hau zan harbe ku. Babu mai faɗin wannan. Zan yi muku gidaje, zan nemo muku asibitoci, zan yi muku makarantu, zan yi muku hanyoyi. Wannan shine abin da suke faɗa. Amma bayan sun hau sai su zo su rusa dukiyan al'umma, su rusa gidajen. Kai baka gida musu ɗaki ɗaya ba, ka zo ka rusa ɗaki 5,000, 5,000. Tun da aka yi jihar Borno ba gwamnatin da ta gina gida 5,000. Gwamna ƙwaya ɗaya da ya gina gida 5,000 tun da aka yi jihar Borno babu shi. To saboda haka abin da ake magana, 'yan uwa musulmi, 'yan uwa musulmi, ita musuluncin nan in ba mu zo mun koyi ɗabi'unta ba, mutum zai je lahira a banza. Mutum zai je lahira a banza. Ja sahihul Bukhari an Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alaihi wasallam qala: al muslimu man salima al muslimuna min lisanihi wa yadihi, wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Al muslimu, abinda ake kira musulmi, man salimal muslimuna, wanda musulmai suka kuɓuta daga sharrin hannunsa, daga sharrin bakinsa. Wannan shine fa musulmi wanda ake kiransa musulmi, wanda ake kiransa musulmi, wanda al'umman musulmi suka kuɓuta daga sharrin harshensa. Ba zai zagi mutane ba, ba zai ci mutuncin mutane ba, ba zai la'anci mutane ba. Wa yaddihi, ba zai cutar da mutane ba, ba zai yi signing ya ɗauki dukiyar mutane ba, ba zai yi signing aje a rusa gidajen mutane ba, ba zai yi signing aje a kashe mutane ba. Man salimal muslimuna min yaddihi wa lisanihi. Amma yau rayuwa ta kasance kawai abinda gwamnoni za su saka wa al'ummansu shine a rusa gidajensu, su ne a kashe su. How? Yanzu wannan ka ji ba cikin dare ba. Wani kotu ne ka ji ma fa ana kotu, an je kotu na ɗaya, kotu na biyu, kotu na uku, akwai ma court order, amma aka zo da daddare da civil defense aka harbi mutane, mutane kusan biyar ko shida sun mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: la yazalu mu'minu fi fushatin min dinihi ma lam yasub damman haraman. Mutum ba zai gushe ba yana cikin sauƙi a ranar kiyama. Mutum ba zai gushe ba yana cikin sauƙi, ana tsammanin zai samu rahamar Ubangiji muddin in bai zubar da jinin wani ba, muddin in bai zubar da jinin haramun ba. Duk rigimarsa, duk bala'irsa, duk masifarsa, ana yi masa tsammanin rahama a ranar kiyama. In ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam: la yazalu mu'minun fi fushatin min dinihi ma lam yasub damman haraman, muddin in bai zubar da jinin haramun ba. Ma'ana duk mutumin da aka kuskura aka samu a takaddansa a dalilinsa mutum ƙwaya ɗaya ya mutu, to billahi la ilaha illa huwa, ba a masa tsammanin rahama. Babu alaman samun rahama a tare da shi. Wa yaqulu alayhi salatu wasalam: kullu zambin asallahu an yakfirahu illa rajulun yamutu kafiran aw rajulun yaqtulu mu'minan muta'ammidan. Rawahu Imamu Ahmad. Manzo Allah ya ce kowane irin zunubi ana tsammanin a gafarta masa, ana tsammanin Ubangiji zai gafarta masa, illa rajulun ya mutu kafiran, sai dai mutum da ya mutu kafiri.
Aw yaqtulu mu'minan muta'ammidan, ko kuma ya kashe mumini musulmi da gangan. Da gangan kuka tura jami'an tsaro da daddare aka je aka harbe su, aka kashe su. Kuma gashi na yanzu wannan yana magana ma tun Sheikh Usman Dan Fodiyo ma shi ya sa anguwa a gurin suna. In ana magana Sheikh Usman, kusan shekara 200 ne. Ba a yi ma tunanin za a yi jami'a ba wajen. Jami'an duk shekaranta nawa ne? To ba ma wannan ba, in ma aka ce jami'a tana da buƙata, to a nema musu mafita mana, a nema musu wani guri mana, a ce su koma wannan gurin. A matsayinki na gwamnatin Kano, a matsayinki na gwamnatin jiha, a matsayinki gwamnatin federal, a nema musu ko a ba su kudaje su je su siya fili su gina gidaje, ku ku mallaki wajen. A'a, kawai a zo da daddare da greda a sauke a rusa gidaje. Akwai ma wata matan da gini tana ciki tana bacci aka rusa da ita. Dala wannan zai zama, wannan mutum zai zama musulmi? To ga dai abin da manzo Allah ya ce, wallahi tallahi, kullu zambin asallahu an yakfirahu illa rajul yamutu kafiran aw yaqtulu mu'minan muta'ammidan. Bal ja'ala al-islam qatl al-muslim wa safku dammihi min azaimil umuri. Bari dai kashe musulmi, zubar da jininsa yana daga cikin manyan zunubai. Ya kulu alaihi salatu wasalam, qatlu mu'min a azamu inda Allahi min zawali duniya. A kashe mutum guda, mumini guda ɗaya, a azamu shine mafi girma inda Allahi, qatlu mu'min a azamu inda Allahi min zawali duniya, shine mafi girma da a rusa duniya nan kaf gaba ɗaya, kaf duniyan nan. Ba maganan wai a je a ɗauki fili na jami'a ko wani abu ba, a'a, da dalilin ka kai BC na Kano mutum ƙwaya ɗaya ya mutu, gwara gaba ɗaya duniyan a rusa ta kaf gaba ɗaya ya fi alkhairi. Kai kuma filin da bai wuce hekta ɗaya ba, ka je ka kashe rai sama da guda shida ko bakwai. Wasu suna nan suna asibiti suna karɓar magani har yanzu. Kuma manzala yana cewa duniyan gaba ɗaya a rusa ta ita tafi alkhairi akan ran musulmi ƙwaya ɗaya. Dala ina aikin hankali, ina siyasa, ina laluma, ina mutuntaka? Mutanen kirki, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yaznun wa man yaf'al zalika yalqa asaman yudha'afu lahu al-azaba yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana. Mutanen kirki ba sa nema wa Allah abokin tarayya. Kashe rai fa daga shirka sai kashe rai, daga shirka sai kashe rai. Sannan kuka zalunce su, aka rusa musu gida. Wannan wani irin dabbanci ne? Me mararraban wayannan mutanen da Bello Turji? Eh? Wanda zaka zo yau a rayuwa irin na yau, ci da sha da kyar, ci da sha da kyar, mutum ya lallaba, yana da ɗaki ɗaya, yana da ɗaki biyu. Bari ku ji wata mata abin da take faɗa, bari ku ji.
Ɗana ne na haifi abina a ciki, mai mutunci, mai imani, mai ji da ni. Ranar da za a kashe mai ɗan nan, abinci kwan roba ya kawo mu muka ji har matarsa da ciki. Ina ce masa samun, ina ce na ce towa a riƙa tanaji fa, kaga lokacin tsada ne. Sai shi babu komai in Allah ya yarda a gurin nan zan da za a kashe min shi. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ce masa samun, muka yi hira, muka yi hira da shi. Yaron nan ya fito kenan ya tafi gidansa. Sai aka ce a fito ga abin da ya faru. Da na fita sai ya ce da ni, koma, ku koma gida ku zauna. Bakin magana ta da ɗan nan kenan. Shi kenan an kashe mu har abadan abada. Shi kenan an kashe min, shi kenan an raba ni da shi. Da ya mutu na ce a kawo ɗana ɗaki na. A shimfiɗe min shi in ga gasa. Ina zuwa na buɗe fuskarsa, ya rufe idanunsa aka baki a rufe.
Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samuna, Allah ya ji kanka. Allah ya maka ahuwa. Allah ya haɗa ka da mala'ikun rama. Manzan Allah ya kai ka gidan jin kai. Allah ya sada ka ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah sa ƙarshen wahalar ka kenan ta ƙare. To haka na ce da Saminu Nana. Na ce Allah ka bani ikon da ba zan wa Saminu kuka ba. Allah ka turo mun mala'ikun da za su shafi zuciyata ban yi wa Saminu kuka ba. Amma yanzu idan na tuna Saminu, zuciyata ɓaci take, ga ba muna mutane. Na ce to sai na zama ni kaɗai, kuma Allah shi ya san yadda zai yi. Saminu shekararsa 30, ‘'ya'yansa uku, matar ‘'ya'yansa biyu matasa, matarsa da tsohon cikin da nake magana haihuwan nan ta ba ta haihu ba.
Ni suna na Ummu Sulaiman, ni matarsa ce. Kai, gaskiya abin ma ba zai misaltu ba. Don abu ne wanda ma ni ban san yanayin da na shiga ba gaskiya. Shekara 12 kenan. ‘Ya'yanmu biyu. Ina kira ga mahukunta da duk wanda yake da ruwa da tsaki cikin wannan al'amari a bi mana haƙƙinmu. Saboda wannan fita ce wacce suka yi ta akan neman haƙƙi, ba wai don zaluntar wani ba. Kuma da suka fitan nan da maslaha, ba wai da tashin hankali suka fita. Duk wanda yake da ruwa da tsaki a cikin wannan al'amari, muna roƙon don Allah don Annabi a bi mana haƙƙinmu.
Premier Radio. Nagari.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya ƴan uwa, kun ji dai daga jatumar Saminu da kuma iyalinsa. Ku ji dai yanzu wannan tsohuwa, bakin ciki da aka ɗanɗana mata. Ɗanta ƙwaya ɗaya tilo, shi yake ɗaukan dawainiyanta, ga kuma matansa da ‘ya'ya biyu da tsohon ciki, aka harbe shi har lahira akan kuma haƙƙinsu. Kuma yaushe aka aiko musu? Da daddare. Muna kira da gwamna Kano Abba Gida Gida ya bi wa wayannan bayin Allah kadunsu. In ba haka ba, wallahi azimu, wannan jinayen da aka zubar, wannan rayuka da aka kashe, wallahi azimu, babu bambancin da rayukan da Bello Turji ya kashe. Wallahi ba bambanci, ba bambanci. Ba dalilin da civil defense za su yi amfani da bindiga da harsasai mai rai a harbe mutane. Ba dalili, ba dalili, ba dalili. Ba mulkin mallaka ake mana ba. Ko sojoji ba za su yi wannan dabbancin ba. Me haka? Al'umman da kuke mulkan nan dabbobi ne? Eh? An karbo daga wa an Abdullahi ibn Umar qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatufu bil Ka'aba wa yaqulu ma atyabuki wa ma atyabu rihiki, ma a'zamuki wa ma a'zamu hurmatiki, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la hurmatul mu'min inda Allahi a'zamu min hurmatiki maluhu wa damuhu, maluhu wa damuhu. Abdullahi dan Umar yana cewa wallahi na ga da idona manzo Allah yana kewaye Ka'aba, yana tsawafi, yana yi wa Ka'aba kirari: Sarki ya tabbata gare ki ya Ubangiji. Sarki ya tabbata ga Allah wanda ya ɗaɗaɗa kanshinki, wanda ya ɗaɗaɗa girmanki, wanda ya girmama ki, wanda ya azzama ki. Duk girman Allah ya baki ke Ka'aba, amma ya ce ki sani ke Ka'aba, wallazi nafsu Muhammadin biyadi, ce na rantse da Ubangijin da ran Annabi Muhammadu yake hannunsa, alhurma alfarman mumini ƙwaya ɗaya a azamu inda Allahi min hurmatiki, ya fi alfarmanki a wajen Allah, ya fi alfarmanki min hurmatiki maluhu wa damuhu. Dukiyar mumini, jinin mumini ya fi ki alfarma a wajen Allah. Ma'ana da a kashe mumini ƙwaya ɗaya, gwara a ɗauki giredan da kuka ɗauka kuka je kuka rusa gidansu, a ku ɗauki wannan Giredan ku je ku rusa Ka'aba, shi ya fi sauƙi a wajen Allah. Shi ya fi sauƙi a wajen Allah. Saboda haka, ila janibi zalika faqad rattaba Allahu ashadda al-uqubati ala qatl an-nafsi. Saboda haka Allah ya rattaba tsananin ukuba ga mai kashe rai. Wa izhaqil arwahi, faqala ta'ala: wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban aziman. Mutum ƙwaya, laifi ƙwaya ɗaya, ku duba azaba nau'i iri-iri. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan. Me yasa aka tafi da daddare? Dan dama akwai abin da aka shirya. Me yasa aka tafi da jami'an tsaro? Akwai abin da aka shirya. Shi yasa ko a mutu ko a rayu da wannan nufin aka tafi dama. Wallahi tallahi, shugaban jami'a ta Kano, VC, ka tanadi kai ba tanada ba, kar ka tafi lahira. Wallahi kar ka je lahira, VC Abba Gida Gida. Wallahi tallahi, wannan abin in akwai hannunku a ciki, wallahi tallahi kar ku je lahira. In kuma ba da saninka aka yi ba, a kwato wa wayannan bayin Allah hakkinsu. Gwamnan jihar Borno, billahi la ilaha illa huwa, wannan abin da ya faru a Maiduguri, idan baka ɗauki mataki ka mayarwa wayannan bayin Allah da ba su gani ba su ji ba hakkinsu ba, wallahi tallahi ka tashi kar ka tafi lahira. Wallahi kar ka tafi lahira. Billahi la ilaha illa huwa, wannan mulkin ku ta lokaci kaɗan wallahi ba zai karɓe ku ba. Billahi la ilaha illa huwa. Na Maiduguri nan ma akwai waɗanda bakin ciki ya kashe su. Bakin ciki ya kashe su. Akwai wanda ma yana cikin gidan aka ce aka rusa masa, shi ma ya mutu. To saboda haka ga dai abin da manzo Allah ya faɗa. Alfarman mumini ta fi alfarman Ka'aba. Abin tambaya, jami'an fa saboda mutane aka yi. Airport ɗin ba saboda dabbobi, saboda mutane ba. To me dalilin da kuma za a zo wulaƙanta ɗan adam? Me dalili? Ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Shin wai mutane na suna anya, suna zaton anya, suna tunanin mutuwa? Anya suna tunani za su iya sace a gaban Ubangiji? Ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim. Kai, ɗan adam yana da taurin zuciya. In mutane su mutu a tare a nan duniya nan fa, an yi su ba adadi da yawa. Akwai mutumin da Allah ya kashe shi shekara 100, fa mata hulla mi'ata amin summa ba'asa, ya tashe shi. Banu Isra'ila sa ma aka ce a yanka aka faqulna idribuhu bi ba'diha kazalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi la'allakum ta'qiluna. Amma Allah ya ce dan adam yana da taurin zuciya. Summa qasat qulubukum min ba'di zalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. To saboda haka, 'yan uwa musulmi, ga abin da Allah ya ce: wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, wanda ya kashe rai da gangan, fa jazahu jahannam, sakamakon sa wutan jahannamu ne. Kaga ai daga nan kawai magana ya kare. Allah ya ce bai kare ba, khalidina fiha, zai dawwama a ciki, ba ranan fita, in ji Allah. Ka kashe rai, ba ranan fita, khalidan fiha. Ya kare bai kare ba, wa gadiballahu alaihi, Allah kuma yana fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine masa, wa adda lahu azaban aziman, Allah ya tanada masa azaba gangami mai girman bala'i wanda Allah ya ki faɗi irin nauyin ga azaba. Wannan duk Allah ya tanada muku, wallahi azimu. Kuma sun ce ba su yafe ba. Akwai wani dattijo da na gani shi ma wanda an kashe masa ɗansa, ya ce ban yafe ba, Allah ya isa. Kuma mu dawo yanzu ke jami'ar Bayero, Bayero University, wayannan mutane guda shida ko biyar da aka kashe, diyarsu kawai nawa ne? Diyarsu kawai, diyarsu nawa ne? Kuɗinsu na diya in za a biya nawa ne? Billahi la ilaha illa huwa, kuɗin wayannan mutanen zai saya filin jami'ar gaba ɗaya har kuɗi ya rage. Diyar wayannan mutanen. Ku je ku da Allah.
Duk mulkin da kuke tana da ƙarshe, komai tana da ƙarshe. Wanda yanzu ya hau wannan gwamnan, an ci wajen shekara 2, nan da shekara 2 za ku zo ku nemi zaɓe. Wanda ya yi shekara 8, zai yi shekara 8, ya yi huɗu, yanzu a na tsakiyan yake, a na huɗu, a na ƙarshen yake, ya yi biyu, yanzu nan gaba bai wuce shekara 2 ya rage masa ba. Kai, abin da ya rage masa ma shekara 1 ne. Shekara ɗayan kuma na wanda ya rage tashin hankali ne, na zaɓe ne. Kuma daga wannan har abadan madun ba zai sake zuwa ya zama gwamna ba, ba zai zama ba. Saboda haka if'al ma shi'tum. Jibrilu ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun. Ka rayu duk yadda ka san. Wannan magana ba manzo Allah ake gayawa ba, kai ake gayawa, ni ake gayawa. Manzo Allah ya ce, ya gaya manzo Allah, ya Muhammad, ish ma shi'ta fa innaka mayyitun. Ka rayu duk yadda kake so, ka kashe, ka raya duk yadda kake so, ka zama mutumin kirki, ka duk ka yi rayuwar da kake so, amma dai ka sani fa innaka mayyitun. Wallahi tallahi kai matacce ne, an gama maka, an ka mutu ka gama. Wa ahib man ahbabta fa innaka mufariquhu. Ka so duk wanda kake so, wallahi tallahi wata rana za ka rabu da shi. Ka so mulkin, ka so kujeran, ka kashe mutum saboda kujeran, ka rusa gidajen mutane saboda, ka rusa kasuwanni mutane saboda mulkinka, ka yi abin da ka ga dama. Wallahi wata rana sai ka rabu da wannan abin da kake so. Wa amal ma shi'ta, ka aikata duk abin da kake so, fa innaka majziyu, kai abin sakawa ne. Ka aikata duk abin da kake so, wallahi tallahi ka aikata duk abin da kake so. Yau mutum ya je lahira, gashi da manzo Allah ne yake faɗa. Mumini bai zai gushe ba, yana cikin samun sauƙi, yana cikin samun sauƙi. Muddin in ba a ga zubar da jini, kashe rai a cikin littafinsa ba, to ana masa tsammanin rahamar Ubangiji. Me ma'anar wannan yake magana? Duk wanda aka je aka samu a takardansa a ranar kiyama akwai kashe rai, billahi zai ba shi ba rahamar Ubangiji. Shi yasa Allah ya ce wa gadiballahu alaihi wa la'anahu. Allah yana fushi da shi, Allah ya tsine masa, kuma Allah ya tanada masa azaba mai girma. Saboda haka ku aikata duk abin da kuke so, tana da ƙarshe. Wa amal ma shi'ta, kai rayuwarka ce, ka zaba kanka duk abin da kake so. Kana da cikakken dama, kana da cikakken hurriya, ka aikata duk abin da kake so. Amma dai akwai ranar kin dillanci. Duk iskancin Fir'auna, billahi da Allah ya damke shi sai ya nemi ya dawo hanya. Allah ya ce masa al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidina. Saboda haka manzo Allah ya ce inna zulma zulmatun yawmal qiyamati. Zalunci duhu ne, bala'i ne, azaba ne a ranar kiyama. Manzo Allah ya ce al hadisul qudusi, ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Saboda haka ba bala'i yanzu a kasan nan kamar gwamnoni. Gwamnoni sun zama wa al'umma masifa, gwamnoni sun zama wa al'umma bala'i. Kawai mutum ya sha jiniya, kawai ya zo ya wuce a rusa cikin kwana ɗaya da daddare da bindiga. To me bambancin mulkin mallaka da wannan mulkin da kuke yi? Me bambancin mulkin Fir'auna da wannan mulkin da kuke yi? Me bambancin ku da Bello Turji? سبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.